By Sani from Bakori Local Government. And we have Guard 3, led by Kabir Garba from Bakori Local Government. Guard 4 by Musa.
Security operation facility. These are the new initiatives. Security Corps.
Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamar da askarawan tsaron da aka fi sani da Community Watch Corps, Malam Dikko Umar Radda ya bayyana cewar a karon farko na wannan ma'aikata an ƙaddamar da mutum 1,466 a shekarar da ta gabata.
Ranar da muke ƙaddamar da wa'annan dakarai na tsaro wanda gwamnatin jihar Katsina ta kafa kashi na biyu. Sanin kowa ne cewa a bara kamar yanzu muka kafa wannan ƙungiya ta tsaro ta jihar Katsina, wadda ta samu halaccin manya-manyan mutane a Najeriya, wanda muka ƙaddamar da kusan mutum 1,466. A yau kuma cikin izinin Allah, ga muna ƙaddamar da kashi na biyu na mutum 550 da aka ɗauko daga ƙananan hukumomi guda 10, kamar yadda kwamishinan tsaro ya bayyana. Ko jama'a, wannan aiki da muke yi, aiki ne wanda muka yi tunani zai taimaka ƙwarai da gaske ga al'umma. Kuma daga lokacin da yaran nan suka fara aiki, mun ga gagarumin ci gaba da aka samu a harkar tsaro a wannan jiha. Wannan nasara da aka samu ba tasu bace su kaɗai, na haɗin gwiwa ne tsakaninsu da jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da jami'an farin kaya da sauran jami'an tsaro waɗanda suka taimaka suka ba da haɗin kai aka yi ta samun nasarorin da aka samu a jihar Katsina da kuma al'umma. Wannan aiki aiki ne na al'umma. Jama'a, ya kamata mu gane cewa wannan abu da muke yi don al'umma ake yi shi, kuma ya kamata kowa ya ba da gudunmuwar shi. Na sha faɗa, ba zan daina faɗa ba, wannan aikinmu ne baki ɗaya. Ya kamata duk irin taimakon da za mu yi ma wa'annan dakarai da aka kafa daga communities ɗin da ake fama da matsalar tsaron nan, ya kamata al'umma su riƙa taimaka musu da shawarwari da abubuwan da duk ya kamata da gudunmuwar da duk ya kamata a ba da domin samun nasara. Zaman lafiyar jihar Katsina ba zaman lafiyar gwamna ba ce, zaman lafiyar al'ummar jihar Katsina ne baki ɗaya. Don haka haƙƙi ne gare mu mu tashi tsaye mu ga cewa mun taimaka musu, mun ƙarfafa musu gwiwa domin ba da gudunmuwar da ya kamata a ba da domin mu samu tsaron da ya kamata mu samu a jihar Katsina.
Gwamnan ya ƙara bayyana irin shirin tsaron da suka gabatar a lokacin damina domin al'umma su noma gonakinsu.
Mun yi shiri wanda muka kira special operation wanda muka yi farkon damina domin a ba da cikakken tsaro wanda mutane za su iya zuwa su shuka abubuwan da suke son su shuka a gonakinsu. A tsakiyar damina mun sake shirya wani shiri na tsaro wanda shi ma muka yi na kwana 30 domin mutane su samu su gudanar da nomammaki a wuraren da ake da matsaloli na tsaro. Sannan daga ƙarshen nan mun ƙara ɗaukar wani shiri na kwana 30 domin ganin cewa mutane sun girbe amfanin sun kai su gidajensu cikin aminci. Da izinin Allah wa'annan abubuwan suna tasiri kuma mutane suna ganin tasirin da idanuwansu. Sannan tsarin da muka gani yanzu yana fitowa na matsalar tsaron nan. In kuka lura yanzu, in ban da ɓangaren Jibiya, a cikin wa'annan manya-manyan ƙananan hukumomi da ke da matsalar tsaro, Za ku ga abubuwan sun sauƙaƙa ƙwarai da gaske.
Kazalika gwamnan ya ƙara kira ga sauran al'umma da su ƙara sa ido a kan mutanen da suke tare da su domin tabbatar da tsaro a tsakaninsu. A shekarar da ta gabata ne dai gwamnatin jihar Katsina ta ƙirƙiri waɗannan dakaru domin ganin an yaƙi matsalar tsaro a ƙananan hukumomin da ke fama da matsalar a jihar Katsina baki ɗaya. Auwal Ahmad, Alfijir Rediyo.